داشته باشن، ولی من به عنوان یه آدم مطلع این رو میگم که ما برای
Wani jami'i a rundunar Islamic Revolutionary Guard Corps (IRGC), wato Ibrahim Jabari, ya bayyana cewa ƙasar Iran ta shirya ta fuskanci dogon yaƙi da United States idan rikici da ake tsakaninsu ya ƙara tsananta. Shirye-shiryen yaƙi na dogon lokaci. Jabari ya ce Iran na da shiri har na shekara 10 na yaƙi, wanda ke nuna cewa suna ganin rikici zai iya zama mai tsawo idan aka fara.
10 سال. همین گونه که داریم موشک هامون رو، پهپادهامون رو استفاده می‌کنیم.
Ya bayyana cewa makamai sun riga sun cika a rumbunan soji kuma har yanzu ana ƙera wasu jiragen yaƙi marasa matuƙa drone. Wannan furuci yawanci saƙon siyasa ne na nuna ƙarfin soji domin nuna cewa Iran ba za ta tsorata da matsin lamba ba. Yana nuna tashin hankali tsakanin Iran da Amurka zai na ci gaba. IRGC na ƙoƙarin nuna cewa Iran za ta iya jure dogon yaƙi kamar yadda ta yi a baya a wasu rikice-rikice. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.